Masu kallon shirin Ina Kwana, yanzu kuma lokaci ne da zan sada ku da Humaira Tijjani Abdulkadir domin kallon shirin nan na nishaɗi.
Harkar waƙa a matsayinka na jarumi.
Gaskiya ne. To, abin da ya sa na tsunduma harkar waƙa, to a daman gaskiya before na shiga harkar fim, gaskiya waƙa nake so. To amma kika duba da wani abu gaba ɗaya da fim ɗin da waƙa kusan duk guri ɗaya ne. Duk industry ne abu ɗaya.
Haka ne.
To gaskiya abin da ya sa na tsunduma cikin harkar waƙa, kamar da yadda na gaya miki, daman na so fim, sai da na fara fim sannan kai na shiga harkar waƙa.
Kenan fim ne a farko, sannan daga baya sai kai tunanin bara ka fara waƙa da ka ji cewar kai ma kana da basira kuma akwai gudunmawar da zaka iya bayarwa.
Gaskiya ne wannan. Shine na tsunduma harkar waƙa.
Masha Allah. Kenan zaka kai shekaru nawa da fara waƙa?
To, gaskiya dai aƙalla irin shekara 3 haka.
Shekara 3. Zaka iya tuna da wace waƙa ka fara?
Ƙwarai da gaske. Eh, zan iya tuna da waƙar da na fara.
To ɗan raira mana ita mu ji.
To, waƙar da na fara amma ba wani daɗi ta yi ba fa. Tunda kin san ai Yauwa, mafari ta.
Eh, duk da haka amma ita ce ta farko.
Maradi na zuciya ta gata ke ce za na bai wa soyayyata.
Masha Allah. To akwai wata waƙa da kai, waƙar soyayya. Mutane da dama suna cewa ai wannan waƙar da kai ta soyayya tamkar yaudarar ka aka yi yasa kai wannan waƙar. Amma kafin ma mu je ga ita waƙar, bara mu fara ba wa masu kallon mu wannan waƙa su gani. Alabashi idan muka dawo za mu ɗora tambayoyinmu akan ita wannan waƙa ta soyayya.
Soyayya.
Soyayya da kai na fara.
Soyayya da ke na faro, ke na saka a zuci ba zan ciro ba. Dukan damuwa ta na manta sanadinki, kina ban kulawar ki ba kaɗan ba. Ke kika ce da ni so na zo cikin sawa, hakan ya sanya ni na ɗaura ɗan ba. Komai za na yau akan so sanadinki ne, ke kika nuna min so ƙauna a bayyane. In zamto sarauniya kan so ni bawanki ne, miki dukkanin bauta komai na naki ne. Oh, oh, oh.
Kai, wayo ni daɗi, son ka a zuciya na daɗuwa. Daren jiya na yi bacci, kai na gani ka bani ruwa. Ka zan min bango a zuciya, kai ka saka nutsuwa. Da na ji sautin muryarka na ganka nake kaguwa. Matso guri na baby na, baka ruwa. Auren mu shine burina, a ɗaura nai masuwa.
Hubbi hubbi na, auren ki shine burina.
Nurul kalbina, ni ma da kai ne zan zauna.
Matso nan gefe na, to ki zauna a dama na.
Gani a gefen ka, ban hannu in gafuran ƙauna.
To masu kallon mu, wannan ita ce waƙar soyayya ta Usman Muhammad Tsinuwa wanda aka fi sani da Usman Wasa ko kuma a ce Usman na daɗin kowa, wato Maharazu kenan. Da gaske ne wannan waƙar yaudarar ka aka kai ta, ko kuma jin daɗi ne yasa kai ta, ko kuma wata masoyiyarka ce take faranta maka rai yasa kai wannan waƙar?
Gaskiya ni wannan ba yaudara ta aka yi ba. Kawai dai waƙar dai na ƙirƙire ta ne na yi ta sakamakon wata yarinya da na ɗan yi abun nan da ita, soyayya dai ta haka dai a baya.
Kenan za a iya cewa ita kai wa waƙar a taƙaice.
Eh to, ita ne ba ita ne ba dai, amma tunda dai na riga na faɗa kawai ita ne wa.
Ita kaiwa. To har yanzu kuna tare da ita ko kuwa kun rabu?
Ai ba ma tare gaskiya, don ni yanzu maganar da nake miki ma ta yi aure har da ɗanta guda.
Guda ɗaya. Masha Allah. To bayan fara harkar waƙa, wane irin nasarori ka samu daga ya farkon fara waƙar ka har zuwa yanzu?
Gaskiya nasarori an wa Allah godiya an samu nasarori sosai. Nasarori an same su ƙwarai da gaske.
Ai akwai nasarorin da zaka ga ba za ka taɓa iya mantawa da su ba, wanda zaka bugi ƙirji ka ce wannan nasara ina alfahari da ita, dalilin waƙa na same ta.
Gaskiya to Nasarorin da ban taɓa mantawa da su ba wanda dalilin waƙa na same su. Na farko gaskiya an mun wata kyauta wacce har yanzu, har yau, har gobe in dai na kalli kyautar nan na ga cewa waƙa ce ta bani, ina ƙara jin daɗi da wannan abubuwan. Na samu abubuwa gaskiya sosai da dama Sanadiyar waƙa ƙwarai da gaske.
Ta sanadiyar waƙa.
Waƙa ta yi mini komai gaskiya ne wa Allah godiya.
Masha Allah. Amma ka san bayan nasarori ba a rasa mutum da ƙalubale na rayuwa, musamman ma irin harkar fim da kuma harkar waƙa.
Gaskiya ne.
Wani irin kai ƙalubale ka fuskanta?
Ƙalubale fa gaskiya akwai shi. Musamman a farkon fara harkar fim ɗina kafin ma na fara waƙa. Ƙalubale ko daga ɓangaren ma 'yan uwa, family ɗinku dai haka, ta nan ma za ka fara haɗuwa da ƙalubale kafin a kai ga abokai da kuma jama'ar gari. Gaskiya ƙalubale an same shi sosai.
Ka fara samun ƙalubale daga gida ko kuma ka fara samun amincewar iyayenka sannan ka fara waƙa?
Yauwa, gaskiya tashin farko kafin na fara waƙa sai da amincewar iyayena. Mahaifina ya yarda na yi, mahaifiyata ta yarda na yi, sannan na fara. Duk da yardarsu gaskiya na shiga, shi ya sa ma ni har ga Allah na ji daɗin abun kuma nasarori ake ta samun su sosai.
Masha Allah. To ga harkar waƙa kana yi, ga kuma a matsayinka na jarumi a wani fim da ake haskawa wai shin Daɗin Kowa.
Gaskiya ne.
To ya ake kake iya haɗa harkar fim da harkar waƙa?
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Abin da ya sa nake iya haɗawa, kin san kowanne lokaci ne. Shi misali fim haka in za a yi shi, in za mu fita irin aiki haka, ana iya fara ba mu script ne kafin mu fita aiki a ce zuwa ran kaza za a fita aiki. Ita kuma waƙa kin ga wannan ai ni tawa ce, ni nake abun nan ɗina. To wannan duk lokacin da na bata to a time ɗin zan je na yi shi. Wancan ai ba dai na haɗa dai ya zamana cewa zan yi aikin fim kuma ga waƙa haka a kusa lokaci ɗaya.
Ga waƙa. Ba ka iya haɗa su guda biyu lokaci guda, sai dai idan fim za ka yi fim za ka yi, idan waƙa za ka yi waƙa za ka yi.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To menene fatan ka a nan gaba?
Gaskiya fata na a nan gaba shine na zama wani celebrity na gaske wanda duniya take kallo, take so, take alfahari da shi, sannan kuma na samu wasu kuɗaɗe masu nauyi.
Wannan shine burinka.
Da burika da yawa.
To wace waƙa za ka rufe mana da ita a cikin wannan shiri namu na nishaɗi?
To waƙar da zan rufe da ita ita ce Arangama wacce nake shirin saki insha Allah kusan nan.
To ai za mu so mu ji ka ɗan raira mana.
To. Na yi dacen samun farar ɗiya, zana riƙe ta hannu biyu ba rabewa.
Su kallo barkanmu da dawowa bayan ɗaukar shirin nishaɗi tare da Humaira Tijjani Abdulkadir a tattaunawarta da Usman Muhammad Inuwa Maharazu na Daɗin Kowa. Hajiya, na ga sai dariya kike ta yi ko?
Ai kai ma da dariyar ka fara. Abin nishaɗi dama ai ka san so ake ya faranta wa mutum rai.
Gaskiya ne.
Da sassafe yanzu gashi muna cikin walwala, muna cikin fara'a.
Kuma masu gida ma.
Kuma da aka tattauna, ka san batun soyayya dama na matasa ne ire-iren ku.
Gaskiya ne wannan. Muna cikin ta.
Yawwa.
Tsumu tsumu.
To ni abin da ya burge ni da Usman shine da ya ce sai da ya nemi yardar iyayensa kafin ya fara.
Kafin ya fara.
To kaga ai duk nasarori dama da zai samu ya sani dama cewa yardar iyayensa da ya samu ne suka bashi wannan nasara.
Za a same su.
Ina fata duk matasa maimakon a dinga bijirewa ana gudu ana tafiya ana yin abin da iyaye suka ce kar mutum ya yi, to mutum ya dage ya nemi yardar iyayensa domin ya samu nasara.
Yawwa, sannan Hajiya, ni akwai abin da na ɗan lura da shi a waƙar. In kin lura da suturar da ita budurwar ta saka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ta sa sutura wadda ba yabo ba fallasa. A zamanance dai ba za a ce ta yi tabarruji ba.
Haka.
Wanda kuma kin ga dama tun da waƙa Hausa ce, sai dai shi kuma sai na ga ya saka suit. To amma dai a iya yafe masa wannan tun da To babu laifi.
Duk dai shi ya fita ba matsala.
To Usman Muhammad Inuwa, mune maka fata alkhairi a cikin wannan hanya da ka kama ta nishaɗantarwa.
Fatan alheri.
Masu kallon shirin Ina Kwana daga nan Muhasa TV, duka-duka abin da ya sauka kenan a shirin namu na yau. Sai Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 8 daidai ku sake ganin mu da wani sabon shirin. Ban san da me za a rufewa masu kallon ba yau.
To sai fatan alheri. Allah Ubangiji ya sa mu yini lafiya, mu kasance cikin ƙoshin lafiya, cikin walwala kamar yadda muka fara.
To madalla. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.